Wannan ta sa iyaye maza suke samun matsala. Ku yi haƙuri. Duk wani namiji da bai kyautata mu'amalarsa da 'ya'yansa ba, sai ya samu matsala da su, musamman 'ya'ya mata. Ko kun san yanzu cewa duk wanda in ba da yi yayi da gaske ba, yarinyar ka, 'yarka budurwa, wallahi ba ta da alaka da kai, yadda ka san wato shedan da annabi da shedan haka ake. Tana zuwa ta zo gaishe, to to, tafi tafi tafi, me yake so? Wai da ta zo, wai yaya aka yi, akwai wani abu ne? Wai ita tunda mace ce ba za ta zauna. Waye hana ka yarka budurwa ko yarka ta zo ta zauna kusa da kai? Waye hana ka? Waye hana ka ci abinci da yarka budurwa? Waye hana ka gaisa da yarka budurwa? Waye hana ka zo kusa da yarka budurwa ta zo kusa da kai? Waye hana in za ka fita unguwa ka fita da yarka? Yaya iyaye suke nisantar da kansu da 'ya'yansu mata? In masallaci zai je, ya ɗebi 'ya'yansa maza. In kasuwa zai je, ya ɗebi 'ya'yansa maza. Idan wani gurin arziki zai je, ya ɗebi 'ya'yansa maza. Amma ko da akwai inda zai sa matan, yanzu masallaci ne ai akwai na mata, ɗauke suka tafi da su, ka ce ku je masallacin mata, ku ku zo mu je na maza. Akwai laifi? Duk inda za a fita yawon shaƙatawa, wai ba za a ɗauki 'ya'ya mata ba. Suna zuwa ce tafi gurin maman ku, tafi gurin maman. Wannan abun wani abu kake ginawa. Shi yasa za ga yarinya budurwa ta zo ba ta shawara da ubanta wajen zaɓen mijin aure. Uwarta ce za ta ke da wuka da nama, ta yanka, ta kasa, ta yi komai. Yarinyar ka za ta shekara 3, 4 tana soyayya da wani baka sani ba, saboda baka buɗe mata ƙofa ba. Ba tausayi, ba jin kai. Takalmi yarka ba za ta iya tambayan ka ba, wai sai dai ta gaya uwarta ta gaya ma. Larura kuma duk mutum wai in ya tashi zai abin kyautatawa, wai sai kira 'ya'yansa maza kawai ya musu. Ka raba musu kuɗi. To wacce yarinya budurwa fa ba ta da buƙatar gazal, ba ta buƙatar hoda, ba ta buƙatar hijabi, ba ta buƙatar takalmi, ba ta buƙatar agogo, ba ta buƙatar abin da za ta sa ta shiga cikin ƙawayenta 'yan mata. Kullum ihsanin ka wa 'ya'yanka maza kake yi. Yaya za a yi mu samu controlling akan 'ya'yanmu a gida? Mu'amala ba ta da kyau. Da haka mu jawo su kusa, mu taimaka musu. Ya kamata ka zama kana da mu'amala da 'ya'yanka 'yan mata. Wallahi har ta kai ga al'ada, in yarinya tana yi audugar da za ta yi amfani da ita a wata, ta zo ce baba a bani kuɗi zan sai auduga. Me a ciki? To amma kun nesantar da 'ya'yanku da ku. Kar ku yadda da wannan kwata-kwata. Kuma yaran ma wai sai su wayi gari ba sa iya zuwa su yi wa ubansu magana. Wai sai yarinya wai sai ta gaya uwarta, ga yawa babana ya mun kaza. A amma in ɗanka namiji ne sai ya zo ya same ka. Kar ku yadda da wannan a gidanku. Duka 'ya'yanka 'ya'yanka ne. Wannan zai sa da wani ya zo neman ta da aure, sai ta zo ta ce baba ka ga wai wani yana nema na. Sai ka yi mata faɗa, sai ka ba ta shawara. Amma aka kamo wani kes wata rana, wani mutum wallahi a gabana ya fashe da kuka. Me yasa? Ya ce wai yanzu ‘yata ban isa in ba ta shawara ba ta bi. ‘Yata ta je ta gayyato wani, wai shi take so ta aura, alhali ni ba na son wannan mutumin, ba da kirki, ba da kaza, gidansu ba kaza ba ne, ta haɗa kai da uwarta za su yaƙe ni. Na ce Alhaji kai kuskure. Ya aka yi ka bari ‘yarka ta mai da uwarta abokiyar shawarar ta, kai kana ina? An barka da cefane da ɗinkin kayan sallah kurum. Ai da yarinyar ka ta zo tana kusa kusa, matso da ita, abinci zo ku ci tare. Wani lokacin ka kira ta ku ta hira da ita, dan yi masa dan wasa da dariya, dan ka sauƙaƙar da zuciyarta in larurarta ta zo ta gaya maka. To ka bari ba ta magana da kai, ba ta kula ka, baka kula ta, tsakaninka da ita faɗa da zagi. To ya za a yi? Da haka uwarta ce ta ba ta shawara, shi kuma saurayin yana tura recharge card wa uwar. In ya fita kasuwa ya je dan samo tattasan da tumatir ɗinsa mai kyau ya aika wa uwar, ya za a ta kore shi? In ya ga ɗan hijabi mai kyau ya aika wa uwar. In ya ga yar kaza lafiyayya mai kyau ya sai ya ce kai wa mama. Yau fa samari masu neman 'ya'yanmu sun fi sabawa da mama akan baba. Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne?
To kuskure ake, wai sai daga baya wai yarinya ta fidda maneminta wanda take so, wai sai miji ya zo, uba ya zo ce lokacin wai zai nuna mulki, wai shi mai sarauta ne. Wallahi tallahi ba a isa a kawo wannan ba, ko mutum bai isa, wallahi bai isa ba. Dan ubanki in kin ga kin auruwa ne, wallahi sai dai an binne ni a kabari. Yarinya mara kirki. To ya aka yi kai ka bari har ta zo ba ta shawara da kai? Da haka muna da rauni akan wannan mu'amala ta tsakanin me? Ta tsakanin wato iyaye da 'ya'yansu. A masallaci muke, ga maza suna jin mu, ga kuma mata suna jin mu. Wallahi mu gyara.